Na nemi ya janye kalamansa, wanda in bai janye ɗin ba to zai ba ni damar lalle lalle in tafi kotun, wanda kuma tun da bai yi hakan ba, insha Allah gobe Litinin Allah da za a tashi da wannan zance insha Allah.
Takamaimai idan kuka je kotu, wani laifi ne za ku kai shi ƙara ku ce gashi kun zo kotu kun kawo Dauda Rarara ƙara saboda ya muku laifi, wani laifi ne?
To in kun yi haƙuri insha Allah za ku gani.
To amma yanzu shi kuna so ku tauye mishi haƙƙin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bashi na 'yancin faɗin albarkacin baki kenan?
The same constitution ɗin da ya bashi dama, the same constitution ɗin ne ya bashi limit cewa a ga iya inda ya kamata ka tsaya, kar ka shiga haƙƙin wani. Domin mawaƙi ai mawaƙi ne, komin girman shi komin ƙanƙantansa. Yau in ana jera layin mawaƙa, to Rarara duk inda ya kai ya kawo dole zai zo ya bi layi. Ko? Yawwa. So kaga ya kamata ya tsaya a matsayinsa.
Amma dai shi ma ɗan ƙasa ne ko?
Eh, ɗan ƙasa ne, amma mawaƙi ne. Dan yanzu ana neman mawaƙa kai ba za a saka ka cikin, ba za ka shiga layi ba. In ana ba da kyautar miliyan ɗari ɗari dole kana ji kana gani wannan miliyan ɗarin za ta wuce ka. Amma shi ba za ta wuce shi ba. Duk wanda ya san Baba Buhari ya san shi da talakawa har ya gama mulkinsa. Ko me ya faru, ko me ya faru, talakawa na tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya kammala mulkinsa a wannan shekara. Ana gab shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai tafi yake cewa inda da hali ya kamata a ƙara masa lokaci ne ma saboda gaskiyarsa da amanansa. So kenan kaga ya nuna ma jama'a cewa duk abin da yake faɗa kawai shaci faɗi ne, yana faɗan ƙarya ne, yana faɗan abin da ransa ne yake so. To amma yanzu ne ta tabbata duk jama'a sun gane cewa duk abin da yake yi yana yi ne saboda kansa ba saboda al'umma ba. In na ce ka ba da definition na mawaƙi, ai automatically maroƙi ne. Shine magana na gaskiya. So dama zai yi waƙa ne a ɗauka a bashi. Me za a bashi? Kuɗi ba muƙami ba. Me za a bashi? Za a bashi gida ba muƙami ba. Me za a bashi? Abubuwa da yawa na kyauta. Ga kyauta kaza, ga kyautan fili, ga kyautan gida, ga kyautan gida a Sokoro, ga kyautan gida a Maitama da sauransu. Amma kyautan mukami banda wannan ɓangaren, domin ba za ka zo ka riƙe minista kuma ka je kana waƙa ba. Ba ka riƙe darakta ba ka je kana waƙa. Kowane ɓangare yana da muhall, kowane yana da muhallinsa.
Wannan kundin tsarin mulkin ƙasa ya haramta shi kenan?
Kamata ya to ya Ba wai ya haramta ba ne, kowace ƙwarya tana da abokin gaminta ne. Ya kamata ne ya zauna a matsayin shi. Tunda mawaƙi ne, ai moriyan da ya ci na waƙan ita ce yau Allah ya sa ya samu wannan, ya samu wancan, ya samu wancan, ya samu wancan. Ba za ka kwatanta shi ba da
Kawai dai abin da wasu 'yan Najeriya za su ce shine ka yi ma mawaƙa adalci, tunda wani daga cikinsu ya hito ya ce mawaƙa ba maroƙa ba ne ba, kai kuma ka yi musu kuɗin goro ka ce su mawaƙa maroƙa ne.
A'a, to wani mawaƙi ne wanda ba a bashi ya karɓa? Ai aikinsa ne. Dan ka kira mutum da aikin shi, ai ba ka yi laifi ba.
Amma ai kaman kai ma da kake aikin kaman kai ma da kake aikin jarida, kamar ana baka aikin kuɗi ka je ka wo aikin a zo a sallame ka.
Eh, amma kuma ba za ka ce wa maroƙi ba. Ka gane bambancin?
Shi ma ai kaga baiwa ce Allah ya bashi, ya je ya amfani da wannan baiwar, ya zo ya rubuta waƙa, ya je ya rera, kaga ya aikin ƙarfi kenan, ya yi aiki da hikima da basira da Allah ya hore mashi, ya zo ya aikin sannan aka sallame shi, kaga kamar ba roƙo ya ba kenan.
Domin to ai biyan shi da za ka yi shine ka masa kyauta. Kyauta za ka masa. Yanzu yau in na maka, in ni mawaƙi ne sai in maka waƙa. Sai in haɗa ka da gidan DCL in maku waƙa. In ka ga dama sai ka bani. In baka ga dama ba kuma ba za ka bani ko naira ba saboda baka sa in maka ba.
Masu bibiyar DW Hausa, Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Garba Jani. A daidai wannan lokaci nake farin cikin sake kasancewa tare da ku, inda a wannan lokacin ma muka samu wani baƙo da ya zo domin mu tattauna waɗansu batutuwa da suka shafi Najeriya, musamman ma a arewacin ƙasar. A wannan karan mun samu baƙuncin Malam Sani Ahmad Zangina, a ɗan jarida mai sharhi kan lamuran yau da kullum kuma ɗan kasuwa, da ya ziyarci DW Hausa domin mu tattauna batutuwan da suka shafi arewacin Najeriya da kuma musamman waɗanda suka jibinci siyasa.
Malam Sani Ahmad Zangina, barka da zuwa DW Hausa.
Yawwa abokin aiki, barka da asuba, da fatan an tashi lafiya.
Tun dai bayan da mawaƙi na siyasa a arewacin Najeriya Dauda Adamu Abdullahi da aka fi sani da Dauda Rarara ya yi wani taron manema labarai. A wannan taron manema labarai ya tayar da ƙura a kafafen sadarwa na social media da kuma majalisu da ake zama, musamman ma na matasa, inda wasu suke ganin cewa ya kyauta, wasu kuma suke ganin cewa kamar ba lokacin da ya kamata a ce ya yi wannan magana ba ne ba. A wannan lokacin ma ɗan jarida Malam Sani Ahmad Zangina ya ziyarci DW Hausa ne domin ya yi tsokaci dangane da waɗannan kalamai da Dauda Adamu Abdullahi da aka fi sani da Rarara ya yi, da kuma ainihin ƙara sanar da 'yan Najeriya wane ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A taƙaice Malam Sani Ahmad Zangina, wane ne tsohon shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari a iya saninka?
To, alhamdulillahi, masu sauraro, kamar yadda dai muka sani, shugaba Muhammadu Buhari dai, duk wanda masu shekaru irin namu waɗanda kusan ba su wuce mulkinsa na farko ba, iya abin da muka sani shine ana masa laƙabi da mai gaskiya. Wannan kuma yana da nasaba tun daga yadda ya gudanar da aikinsa na soja har zuwa lokacin da ya zama shugaban ƙasa a mulkin soja na mulkin soja. To alhamdulillahi, wannan ɗabi'an nasa da wannan halin nashi ya bi shi kuma ya yi tasiri har Allah ya amince masa ya zo ya zama shugaban ƙasa a shekaran 2015, inda Allah ya sa ya kammala kuma a wannan shekaran da muke ciki.
Ɗan jarida ne kai kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum. A lokacin da ka saurari waɗannan ko kuma ka kalli faifan bidiyon da mawaƙi Dauda Rarara ya yi, me ya fara zo maka a rai?
To alhamdulillah, ni dai ka san ɗan uwana ne, yayana ne, kasancewar garinmu ɗaya ko in ce jiharmu ɗaya. Amma yanzu na fahimci shi Bakatsine ne, ni kuma Badauri ne. Kasancewar abubuwan nan da suka faru, na ce to a matsayinsa na ɗan uwana, babban soyayyar da zan ya kamata in fara nuna masa shine in tabbatar hukuma ta ɗauki mataki a kansa wajen tasa ƙeyarsa zuwa gidan gyaran hali, saboda ƙaunar da nake masa, domin ƙoƙarin da muke shine kada a ɗauki doka a hannu. Wannan abu ne wanda duk wanda ya san Baba Buhari ya san shi da talakawa har ya gama mulkinsa. Ko me ya faru, ko me ya faru, talakawa na tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya kammala mulkinsa a wannan shekara. So wannan abin da ya yi abu ne na tunzura jama'a, wanda ina tabbatar maka wato da zai fito ko
Dama tambayar da nake so in maka kenan, in ce kana magana cewa ya yi wani abu mai kama da laifi. Cikin kalamansa menene na laifi?
Ai bayanan da ya yi na cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kashe ƙasar nan, kusan ma gawa ce ya ɗauka ya ba shi mai girma shugaba Tinubu. Ai wannan kaɗai ya isa ya nuna maka cewa ya tunzura al'umma, kuma wannan kalamai ne na tunziri, domin mutumin nan da ya manta mutum ne wanda ana gab shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai tafi yake cewa inda da hali ya kamata a ƙara masa lokaci ne ma, saboda gaskiyarsa da amanansa. So kenan kaga ya nuna ma jama'a cewa duk abin da yake faɗa kawai shaci faɗi ne, yana faɗan ƙarya ne, yana faɗan abin da ransa ne yake so. To amma yanzu ne ta tabbata duk jama'a sun gane cewa duk abin da yake yi yana yi ne saboda kansa, ba saboda al'umma ba.
Amma wasu daga cikin 'yan Najeriya sun hito suna goyon bayan waɗannan kalamai da shi mawaƙi Rarara ya yi. Ya aka kuka bambanta da waɗannan 'yan Najeriya da suke goyon bayan waɗannan kalamai da yake yi?
To ai waɗannan ko min abin da mutum zai yi, ai dole za ka ga ba zai rasa magoya baya ba. Wannan ai ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Ko yau mutum kana ina ka ji labarin mawaƙa sun yi ma wani mawaƙi ya yi ma wannan mai kashe jama'a a arewa Turji ya masa waƙa. Ai wannan abu ne wanda na kowane lokaci, kowane irin ɓanna mutum yake zai iya samun magoya baya.
Kana waɗannan kalaman kana so ka bayyana cewa za ku garzaya kotu ne domin neman ma tsohon shugaban ƙasa haƙƙin shi?
Ai ba haƙƙin tsohon shugaban ƙasa ake nema ba. Kamar ni kam dama na gaya masa zan kai shi kotu, wannan haƙƙina ne nake nema ai. Domin ai ni ban kai matsayin da zan iya neman mai shugaban ƙasa haƙƙinsa ba, a tsohon shugaban ƙasa haƙƙinsa ba. Amma kuma ni a matsayina na ɗan Najeriya, a matsayina na ɗan jihar Katsina, a matsayina kuma na ɗan local government Daura, local government ɗinmu ɗaya da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, to wannan kaɗai ya bani da ina da doka ta bani dama in an wani abun da ya ɓata min rai ban gamsu ba, to zan iya garzaya kotu. Kuma wannan dalilin ya sa lalle lalle zan garzaya kotu domin neman haƙƙina.
Nan da zuwa wane lokaci kake fatan shirya takardu da neman lauyoyi ku garzaya kotu?
Ai shiri ya yi nisa insha Allahu, saboda a ranar da ni saƙon nan ya same ni, na yi ƙoƙari na ankarar da shi domin na yi posting a wall ɗina, kuma na ba shi wasu 'yan kwanaki waɗanda kuma sun ƙare, ina tsammanin ajiya da daddare ne lokacin da na ba shi. So na nemi ya janye kalamansa, wanda in bai janye ɗin ba to zai ba ni damar lalle lalle in tafi kotun, wanda kuma tun da bai yi hakan ba insha Allahu gobe Litinin Allah da za a tashi da wannan zance insha Allah.
Takamaimai idan kuka je kotu, wani laifi ne za ku kai shi ƙara ku ce ga shi kun zo kotu kun kawo Dauda Rarara ƙara saboda ya muku laifi, wani laifi ne?
To in kun yi haƙuri insha Allahu za ku gani, amma abu ne wanda abubuwan suna da yawa, don akwai ƙaran kala biyu ce, akwai ta neman a hukunta shi, akwai kuma ta neman biyan diya, wanda kowace daga cikin insha Allahu kamar ta ita neman biyan diya din na san za ta ɗan ɗauki lokaci, amma ita ta laifi ɗin na da ya aikata wanda za mu buƙaci kotu ta ɗaure shi aƙalla shekara 10 ko wani abin da ya kama da haka a gidan gyaran hali, wannan insha Allahu za ku ganta gobe insha Allah. Saboda kun gani kuna iya ci gaba wajen wallafawa domin shi ma ya ga saƙo.
To amma yanzu shi kuna so ku tauye mishi haƙƙin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bashi na 'yancin faɗin albarkacin baki kenan?
A'a, ba wannan muke so mu yi ba. Abin da muke so shine in ya aikata laifi, ai ba wani abu za a masa ba. Iyaka kotu ta ce ta same shi da laifi kuma ta hukunta shi. In kuma bata same shi da laifi ba sai ta ce ta wanke shi. A mutum nawa aka wanke a kotu? Mutum nawa suka yi nasara a kotun farko ko suka yi gaba suka samu suka faɗi da sauransu. Wannan ba matsala ba ne. Matsayin shi na ɗan ƙasa yana da 'yanci ya faɗi duk wani albarkaci na bakinsa, amma kuma yana da limit. The same constitution ɗin da ya bashi dama, the same constitution ɗin ne ya bashi limit cewa a ga iya inda ya kamata ka tsaya, kar ka shiga haƙƙin wani. So in ta tabbata wannan kotu ce za ta tabbatar masa da hukunci, kuma insha Allahu ya girbi abin da ya shuka, domin ya yi tsalle sosai, ya yi tsalle sosai, ya tsallake iyakarsa. Magana na gaskiya ya fara fita daga siffan da aka san shi na mawaƙi. Domin mawaƙi ai mawaƙi ne, komin girman shi komin ƙanƙantansa. Yau ana jera layin mawaƙa, to Rarara duk inda ya kai ya kawo dole zai zo ya bi layi. Ko? Yawwa. So kaga ya kamata ya tsaya a matsayinsa.
Amma dai shi ma ɗan ƙasa, ai shi ma ɗan ƙasa ne ko?
Eh, ɗan ƙasa ne, amma mawaƙi ne. Dan yanzu ana neman mawaƙa kai ba za a saka ka cikin, ba za ka shiga layi ba. In ana ba da kyautar miliyan ɗari ɗari dole kana ji kana gani wannan miliyan ɗarin za ta wuce ka. Amma shi ba za ta wuce shi ba. Haka nan in bulala ake goma goma aka ce duk mawaƙa su biyo na a masu bulala goma goma, dole Rarara zai biyo a mashi wannan waƙan, mashi wannan bulalan. Yayin da kai kuma ba za ka shiga wannan layin ba saboda kai ba mawaƙi ba ne. So kaga kenan ya kamata ya tsaya a matsayinsa. To amma saboda Gata da ya samu a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta baya wanda ta wuce, har ya kai inda ya kai yake ganin a ya kamata fa a ce ko ministoci za a raba, ya kamata a ce an ma yi shawara da shi, in ma ba a bashi ba kenan. Kaga ai abin ya rudu da yawa sosai.
Ka yi magana gata a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A taƙaice, wani irin gata kake ganin Dauda Rarara ya samu a ita waccan tsohuwar gwamnati ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
To ai gata gata nan kowa ya gani a zahiri, baya da bukatan wani ya zo ya ce maka a wannan ce gatan ko wancan ce gatan. A yau dai alhamdulillahi, shi Dauda Kahutu Rarara ya san Allah ya riga ya masa ni'ima, ya masa gata a sanadiyar shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk wani abin da ya san ya samu, ya samu ne darajar shugaba Muhammadu Buhari. Ya samu fitowa, 'yan Najeriya sun san shi, suna ƙaunan shi, suna sauraron waƙoƙinsa albarkacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To kaga ya kamata ya sani, wato akwai ɗan adam, in Allah zai baka abu, ai ba saukowa zai yi ba ya baka abin da hannunsa, ai ta hannun wani ake bi sai a baka. In ya ce Buhari bai taɓa ɗaukan kobo ya bashi ba, a wannan ai very wannan kai ma za ka yarda da wannan. Baya buƙatar ya ɗauki wani abu ya bashi, domin a matsayinsa na mawaƙi masoyansa suna kula da shi. Duk wanda ka san ya ɗauki wani abu ya ba Rarara, ya ɗauka ya bashi ne saboda ƙaunar da yake ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Saboda haka ya samu shahara, ya samu ɗaukaka matuƙa, amma ga dalili, wannan shine sila shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. So yau ya fito ya ce a'a ba a masa ba, wannan kuma sai in ga kaman bai gode ma Allah ba, magana ta gaskiya. A yau Kahutu Rarara motar da yake hawa, na tabbatar ciyaman na local government ɗinsu baya hawan wannan mota. Ashe kaga ni'ima ce wadda bai kamata ya butulce ma wannan ni'iman ba. Ya kamata ya gode ma Allah ne a matsayinsa na mawaki wanda yau Allah ya ɗaga ya fifita, ba wai saboda ya fi kowa iyawa ba, ba wai saboda kowa ya fi kowa dabara ba. Wannan abin da ya yi fa, in bai manta ba, ya cika ma cikinsa ne wuƙa. Domin wanda ya yi wannan abin dan shi shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To ya duba duk gatan da yake ganin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya masa ko bai masa ba, to ya duba da alaƙa da dangantaka ta tsakanin wannan ɗan jiharsa ne, wannan ba ɗan jiharsa ba ne, wannan ƙabilansa ne, wannan ba ƙabilansa ba ne. Akwai bambanci, ya ɗauko waɗannan. To in har ya zo ya butulce ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wace irin yadda kake so Tinubu ya ɗauka ya bashi, wadda gobe ba zai masa irin wannan abin da ya ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba? Wanda ina da yaƙinin kowa zai iya yarda da ni, ko shi shugaban ƙasan yanzu wanda yake kai, Bola Ahmed Tinubu, ba zai fito in ya ce in an ce gawa aka ɗauki shugaban gawar Najeriya aka ɗauka aka ba shi Bola Ahmed Tinubu, ai shi ya fi kowa sanin irin nauyin da ke kansa, shi ya fi kowa sanin irin nauyin da ke wuyansa. Ya fito mana yi ma Najeriya bayani cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kafin ya tafi sai da ya tabbatar ya kashe ƙasar nan kafin ya ɗauke ta ya bani. Ya fito ya faɗa hakan mana. Amma kaga bai fito ya faɗa ba. Wani minista, wani sakataren gwamnati, wani NSA, kamar yadda shi ya bayyano cewa ya kamata su fito su yi bayani. Kaga wannan abu ne wanda kusan ma shi bai san ma inda aka dosa ba. Wannan sha'ani ne na gwamnati, ba sha'ani ne na waƙa ba. Ya kamata ya gane cewa in zai rikici, ya je can ya yi rikicinsa da su Naziru M Ahmad, su ne abokan hudansa, su ne abokan wake-wake, wanda duk in ana neman tun daga kan ɗan auta har zuwa kan shugaban mawaƙa, wannan duka group ɗinsu ɗaya ne. Nan ya kamata ya mai da hankali, amma taɓa darajar shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tabbas kuskure ne ba ɗan ƙarami ba. Kuma insha Allah za mu yi iya ƙoƙari mu ga cewa an hukunta shi akan abin nan da ya aikata.
Idan muka ɗan koma baya a shekarar 2000, a kakar zaɓe ta shekarar 2014 zuwa 2015, ka gamsu cewa shi mawaƙi Dauda Rarara ya ba da gudunmuwa wajen yin nasarar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Ban gamsu ba. Ai Ya kamata ya gane in waƙa ce za ta sa a yi tasiri. Yaushe ne aka fara zaɓe a Najeriya? Kuma mawaƙa nawa ne suka yi tasiri wurin tabbatar da shugaba ko aka san haka a Najeriya? Abin da dan tarihi, amfanin tarihi kenan. In mun ga cewa mawaƙi kaza shine ya kafa gwamnati kaza, shi ya kafa gwamnati kaza, kuma da ya kafa gwamnatin ga abin da aka bashi, ai ba matsala ba ne, sai mu ce mun gamsu. Amma ina tabbatar maka inda maganan waƙa ce yake yi, yanzu ka ɗauke kawai takarar Kwankwaso, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi, ka ɗauke takararsu kawai ka ajiye a gefe ka ce ba su yi takara ba. Takarar nan tsakanin Bola Ahmed Tinubu ne da kuma Alhaji Atiku Abubakar. Definitely in ka ɗauki waɗannan mutum biyun ka ɗora su a faifai ka ce tsakaninsu ne kawai za a yi wannan zaɓen da ya gabata, automatically ka sani cewa iya ƙuri'un da Kwankwaso ya danne, iya wannan ƙuri'un sun isa su ba Atiku Abubakar daman zama shugaban ƙasa. Balle kuma a ɗauko na Peter Obi a ƙara masa. Kaga ma tazaran ba ta da misali. To ina tasirin waƙa? In ka ce waƙa ce za ta kawo shugaban ƙasa, ai wannan kamar ma bai ma san inda aka dosa ba, magana na gaskiya.
Malam Sani Ahmad Zangina, ka kwatanta mana Najeriya a lokacin kafin Muhammadu Buhari a anshe ta shekarar 2015 da kuma bayan ya barta a matsayin shugaban ƙasa a shekarar 2023. Ka kwatanta mana yadda Najeriya take.
To, alhamdulillah, ai kowa ya san yadda Najeriya take. Abin da ya sa aka ƙoƙarin kau da shi tsohon shugaban ƙasa Jonathan, kowa ya sani magana ce ta babban abin da abin nan, magana ce ta tsaro wadda kusan kowa jininsa a kaifa yake. Kuma alhamdulillah bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo, ya kawo canje-canje sosai waɗanda in ban manta ba a lokacin har shugabannin sojoji ya tura su can can gabas ta abin nan, arewa ta gabas, suka tare a can sai da suka tabbatar sun kwantar da tanzoman da take gudana a can kafin komai ya daidaita. Kafin in ba haka ba, ina tabbatar ma da yau magana da muke da kai ɗin nan, shugaban ƙasa Bila da kake magana, da yanzu Boko Haram ta mamaye Bila. To in aka ce Boko Haram ta mamaye Bila kuma ina Najeriya? So kaga wannan kadai abu ne wanda ya yi tasiri wajen ganin cewa Najeriya ta yi kyau. Kuma alhamdulillah ta yi kyau din, domin duk wani korafin da ka san ana yi, mutanenmu ne 'yan arewa aka dora a wannan mukamin. Saboda haka ba Buhari ba zai ɗauko mutanen 'yan China ba, zai ɗauko 'yan China ba, zai ɗauko 'yan Koriya ya zo ya aiki da su a Najeriya ba. 'Yan Najeriya ne zai aiki da su. Kuma kowa ya san mu a yanayin Najeriya, kowa ya san me a Najeriya.
Daga cikin mawaƙan da suka yi waƙa siyasa a shekarar 2015, wani mawaƙi ne kai kake ganin cewa ya ba da gudunmawa sosai a siyasar 2015, musamman siyasar jam'iyyar APC wadda ta ainihin sanya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa a lokacin?
Eh, shi Dauda Kahutu Rarara ne. Babu mawaƙi kai tsaye wanda za a ce ya ba da gudunmawar da ya bayar a ɓangaren waƙa, babu shi ne. Eh, amma kuma ka san kamar yadda na faɗa a baya, duk waƙa waƙa ce, da babba da ƙarami. So shi ne ya fi ba da gudunmawa kuma ya fi samun moriyan wannan aikin da ya yi na waƙa.
Dai abin da wasu 'yan Najeriya za su ce shine kowa yana ba da gudunmuwa da irin abin da Allah ya hore mashi. Kila tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari waɗansu sun ba shi gudunmuwar kuɗi, waɗansu sun ba shi gudunmuwar shawara, waɗansu sun ba shi gudunmuwa ta fannoni daban-daban ta inda suka fi shahara. Shi ma Dauda Kahutu Rarara ya ba shi gudunmuwa ta inda ya fi shahara. Me yasa wani lokaci ake daƙile irin gudunmuwa da shi Dauda Rarara ya ba da, kasance da dangane ana cewa dan ana ganin cewa shi mawaƙi ne?
To ai abin da ke akwai shine a matsayinsa na mawaƙi, in na ce ka ba da definition na mawaƙi, ai automatically maroƙi ne. Shine magana na gaskiya. So dama zai yi waƙa ne a ɗauka a bashi. Me za a bashi? Kuɗi, ba mukami ba. Me za a bashi? Za a bashi gida, ba mukami ba. Me za a bashi? Eh, abubuwa da yawa na kyauta. Eh, ga kyauta kaza, ga kyautan fili, ga kyautan gida, ga kyautan gida a Sokoro, ga kyautan gida a Maitama da sauransu. Amma kyautan mukami banda wannan ɓangaren, domin ba za ka zo ka riƙe minista kuma ka je kana waƙa ba, ba ka riƙe darakta ba ka je kana waƙa.
Kowane ɓangare yana da muhall, kowane yana da muhallinsa. Kamata ya
Wannan kundin tsarin mulkin ƙasa ya haramta shi kenan?
Ba wai ya haramta ba ne, kowace ƙwarya tana da abokin gaminta ne. Ya kamata ne ya zauna a matsayin shi. Tunda mawaƙi ne, ai moriyan da ya ci na wakan ita ce yau Allah ya sa ya samu wannan, ya samu wancan, ya samu wancan, ya samu wancan.
Kawai dai abinda wasu 'yan Najeriya za su ce shine ka yi ma mawaƙa adalci, tunda wani daga cikinsu ya hito ya ce mawaƙa ba maroƙa ba ne ba, kai kuma ka yi masu kuɗin goro ka ce su mawaƙa maroƙa ne.
A'a, to wani mawaƙi ne wanda ba a bashi ya karɓa? Ai aikinsa ne. Dan ka kira mutum da aikin shi.
Kaman kai ma da kake aikin jarida, kamar ana baka aikin kuɗi ka je ka wo aikin a zo a sallame ka.
Eh, amma kuma ba za ka ce ma maroƙi ba. Ka gane bambancin?
Shi ma ai kaga baiwa ce Allah ya bashi, ya je ya amfani da wannan baiwar, ya zo ya rubuta waƙa, ya je ya rera, kaga ya aikin ƙarfi kenan, ya yi aiki da hikima da basira da Allah ya hore mashi, ya zo ya aikin sannan aka sallame shi, kaga kamar ba roƙo ya ba kenan.
Ai biyan shi da za ka yi shine ka masa kyauta. Kyauta za ka masa. Yanzu yau in ni mawaƙi ne, sai in maka waƙa, sai in haɗa ka da gidan DCL in maku waƙa. In ka ga dama sai ka bani, in baka ga dama ba kuma ba za ka bani ko naira ba, saboda baka sa in maka ba. Amma ina tabbatar maka, ka je ka duba record, babu inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce Dauda Rarara zo ka mun waƙa, babu. To don me zaka ce wai ba a biya? Me kake so ma a baka? Dama in kai waƙa a baka ne ayi, amma ba mukami ba.
Ina fahimce ka, kamar ma kana so ka nuna cewa shi mawaƙi Dauda Rarara ya yi laifi kenan da ya mashi tsohon shugaban ƙasa waƙa?
A ƙwarai, a ai ba wai za a ce ya yi laifi ba, amma abin da nake so ka gane, inda shugaban ƙasa Buhari bai amince ba, ran da ya fara masa haka zai ce kai ku kira mu waye kai malam, eh ba na so. In ya ce kuma baya so, bai isa ya mashi waƙan ba, bai isa ba. To kenan tunda ya je ya masa kuma masoyansa na kula da shi, to yau kai ko kai yanzu ka sani shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yanzu misali ka je ka same shi a Daura, tsakani da Allah kana expect, kana tunanin zai iya ɗaukar miliyan 1 ko 100,000 ya baka?
To madalla, Malam Sani Ahmad Zangina, ɗan jarida mai sharhi kan lamuran yau da kullum kuma ɗan kasuwa ta wani ɓangaren, kuma a iya cewa ɗan siyasa, ya ziyarci DW Hausa. Malam Sani Ahmad Zangina, DW Hausa na godiya da wannan ziyara da ka kawo mata, ka bada taka gudunmuwa dangane da wannan batu da ake ta cece kuce a kan shi.
Muna godiya da daman da aka ba mu, insha Allah. Allah ya sa mu dace kuma sako ya kai inda ya dace ya kai.
Masu bibiyar DW Hausa, a ƙarshen tattaunawar da muka yi da Malam Sani Ahmad Zangina kenan daga nan DW Hausa. Ni ne Abdullahi Garba Jani na jagoranci wannan tattaunawa. A ku tare mu a lokaci na gaba domin ganin baƙo da kuma maudu'in da za mu tattauna da shi a daga nan DW Hausa. Ma'assalam.
DW Hausa, Hausa, Hausa.